Makira, makira. Makira. Hasken ƙwayar idaniya ya samu rauni, tabbatar kunci a zuciya fuska ta yi nuni. Makira hali na gaibu ne ido baya gani. Tattawa wani gaba bai kyau Allah masani, ko me hannun kayar riƙe Allah na gani. Daina makirci da ni nan ce cikin zamani. Makira, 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 makira. Makira.
Allah ba da sa'a. Mun gode.
Kam jikina ya gama gaya min cewa akwai rashin gaskiya a tsakaninki da bawan Allah nan.
Me yasa ke so ki munana min zato?
Ni ba muna na miki zato na yi ba. Na ga yanda kike ɓoye fuskar ki ne a duk lokacin da ya zo nan gurin.
Ma na da fuskantar haka, amma shiga abin da bai shafe ka ba shi yana na yin magana. Ko ma meye ai zai fito. Yau da gobe ba a yi mata garaje.
Gaskiya, to ma in ma wani abu ne ina ruwanku? Ina ruwanku a ciki?
Da ruwanmu. A yanda muke tare mun zama ɗaya. Duk abin da ya faru na rashin gaskiya ko na gaske, wallahi tallahi dole ne ya shafe mu tunda makota ne mu.
Lallai kuna da munafurci. Kanku ake ji mahaukaci ya faɗa a rijiya.
Wannan ba zancen munafurci ba ne.
Wallahi kanku ake ji mahaukaci ya faɗa a rijiya.
Zancen gaskiya ne.
Ni kun ganni nan na tafi gida sai gobe.
Amma dai duk abin da kika ga ba daidai ba ne gara ki sauri ki gyara. Dama ba alaman gaskiya a tattare da ke a wurin mutumin nan. Sai sa daga ganin ki gashi nan ya tafi ya ƙyale mu.
Muddin kika ja muka yi rashin wannan mutumin a sanadinki, ba ƙaramin asara kika janyo mana ba. Ki tabbata sai dai ki canza matsuguni don ba za mu yi tarayya da ke ba.
Tunda muke zaman bara a nan gurin, ba mu saba samun mai tausayi irinsa.
Kada ku tsawaita bincike a kaina. Ni ma na fuskanci abin da kuke hange. Zan yi nesa da ku, kada matsalata ta shafe ku.
Allah ya kiyaye gaba.
Da Ubangiji ya yi gaskiya. Da ya ce duk abin da ka aikata mai kyau mara kyau zai zo maka.
Wai da wa kike magana ne, da mu kike?
A'a, ba da ku nake yi ba.
To meye ne tambayar da tunda ta tashi, ai mu sauƙi ya samu, a je can dai a canza hali.
Allah ya tsare, Allah ya kiyaye gaba.
Don Allah, sannu da a'a. Hiba? Hiba? Bismillah. Mahiba, me kike a nan?
Meru, aiki na je nema ban samu ba. Shi ne na dawo nan na zama.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallahi. Haba Muhibba. Ai ma darajar ki da kima ki Muhibba tafi ƙarfin bara. Tafi ƙarfin bara.
To ya zan yi? Ba ni da wani abu wanda ya wuce ita. Ya zan yi?
Ya zaki Muhibba? Ki kama hanya ki je gidan dan uwanki. In dai har zaki yadda da shawarar ki tafi gidan dan uwanki. Duk lalacewan gidan dan uwanki ya fi wannan harkar baran wallahi Muhibba.
Meru, ko da na je yanzu, Manir ba zai taɓa ansata ba. To ta yaya za a yi ɓata lokaci na abin da na san ba mai ɗaurewa ba ne kwata-kwata?
Muhibba, Muhibba. Yin shawara ne yake samu muke shiga cikin wannan rayuwa. Kar ki faɗa haka Muhibba. Naka dai naka ne Muhibba. Duk lalacewar ɗan uwanka ɗan uwanka ne. Ai hannun shi ba zai taɓa rubewa ya ce ya yanke ya yadda shi ba.
To yanzu ma idan kika yi magana kika ce in je wajen Manir, ban san inda Manir yake ba. Manir ban san halin da yake ciki, ban san inda zan dosa in neme shi ba.
A'a, wayyo Muhibba. Ai faɗuwa ta zo daidai da zama. Ni na san gidan Manir. Ni na san inda Manir yake da zama. Domin Manir mutumin kirki ne. Duk garin Allah idan ya waye baya iya yin komai a rayuwarsa sai ya zo ya ɗauki sadaka ya raba mana mabukata kafin sai ya koma ya ci gaba da al'amuransa. Kullum ina ganin shi yana zuwa yana ba mu sadaka, kuma na san gidan shi. Ki zo mu je mu tafi gidan Manir. Kin ji? Mu je mu yi badan Allah kar mu yi ƙasa da abubuwa. Mu je, Allah ne kaɗai ya sani.
Baiwa Allah, gashi dai ban san ki ba, amma kina min kama da kamar wadda na taɓa haɗuwa da ita haka ko a wani waje? Ko kuma akwai wata alaƙa mai ƙarfi tsakanina da ke? Na da musu sanar da ni ko ke wace ce. Saboda wannan tambayar ita ce farkon abin da ya kamata in miki.
Ni dai sunana Muhibbat.
Muhibbat.
Kar ki ba wa kanki wahalan wajen neman ko wace ce ni. Na tabbata idan kin san tarihin mijinki Manir, to dole kin san tarihin Manir yayana ne, ni ƙanwar Manir ce.
Amma ke kuwa wani irin ƙiyayyar gaba ce haka mai tsanani tsakaninki da ɗan uwanki?
Kina nufin ki ce min Manir bai taɓa faɗa miki wani mummunan abu a kaina ba?
Wani mutum ne mai zurfin ciki. Yana da wahalar gaske ki same shi mai tsawaita maganganu akan wani abu.
Na tabbata da Manir ya faɗa miki abu a kaina. Wallahi ba za ki mai irin wannan tarban ba. Maryam, ina buƙatar horo.
Horo mafi girma a rayuwa. Horon zunubin da na ko da zan samu sassauci wajen haɗuwa da Ubangijina.
Salamu. Da na ga ka dawo haka da wurwuri, lafiya dai?
Wallahi kuma kin san yanayin aikin da damuna sai a hankali. Kuma mun yi magana ne da Firdausi. Ta gaya mu akwai wani kawunsu da ya zo daga ƙauye yana son gani na.
A'a, ka ce maganar dai ta manya ce, ba shakka. To Allah ya sa mu ji alheri.
Amin amin. Ina kuma ita Muhibba na ga kina aiki ke da kanki?
Har yanzu bata dawo ba.
Ina ta je?
Kamar kullum. Ta fita neman aiki mana.
Amma dai gaskiya Umma ya kamata ki wani abu akan wannan yawace yawacen nata. Idan aikin nan mai samuwa ne ya kamata mu ga alama tun yanzu.
To, wannan kai ma ka sani ba sanya wace yawacen ta nake yi ba. Kun banda dai fita neman aikin nan ma ya zama dole Manir. Wajen ka fa muke sauraron duk wani taimakawa da gudunmawa. To, ko ka san ma yanzu ma fa mai gidan nan ya zo ya ce in babu kuɗin haya sai an tashi? Ya kamata ita ma ɗin ta samu aikin, kaga shikenan mai yiwuwa sai a samu tallafi ko?
Ya dai kamata dai a mai da hankali akan wannan al'amari. Saboda kada mu je garin neman rufin asiri wani asirin kuma ya buɗu. Akwai hatsari mai girma a gurin yawace yawace ga ya mace.
Allah ya rufa asiri.
Amin. Amin. Ni bari in samu in watsa ruwa kafin lokacin.
To. Alaikum salamu. Alamun fuskarki ya nuna yau ma dai ba a dace ba. Ko?
Wala ban samu aikin ba. Tun daga kasuwar gwari nake tafiya har zuwa gida, tafiya minti 40.
Kafa? Allah ya yi, Allah ya taɓo, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kar ki samu damuwa kin ji ko? Tare da kowane tsanani akwai sauƙi a bayan shi. Haka Ubangiji Subhanahu wata'ala ya faɗa. Muddin zaki dangana al'amarinki ga Allah, in Allah ya so ya yarda zai miki jagora kuma ya isa miki. Kin ji ko? Kar ki damu. Ba komai, Allah zai mana jagora insha Allah. Ci gaba da addu'a kawai.
Makira, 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 makira. Makira.
Sannan dai ya na ganki jikinki a sanye, Allah sa dai ba wata matsala bace take shirin kunno kai.
Matsala ce babba Manir.
Wace irin matsala a Firdausi?
Kawu Babangida ne ya zo daga ƙauye. Wai matuƙar ba a samu wani yunƙuri daga gare ka ba, za su aurar da ni kuma komai na iya faruwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma me ya zafi haka Firdausi?
Babu abin da bai yi zafi ba. Wallahi Manir, kawu Babangida da gaske yake.
Har sai kin tsaya kina mai rantsa-rantse? Sai kin tsaya kina mai rantsa. Yarinya ana mata magana amma ba ta jin magana iyayenta. Ina so ka tabbatar min da cewar kai ne Munir.
Ƙwarai da gaske ni ne Munir. Ni ne nake da niyyan aurenta.
Ina fatan ta maka bayanin halin da ake ciki.
Ta so yi min bayani kenan sai Allah ya fito wanka.
Ba ko na kana ji na? Akwai ƙwaƙwaran magana da muka yi akan wannan yarinya a matsayin mu na dattawa. Kuma ba za mu yadda mu mai da kanmu ƙananan mutane ba.
Muna da namu sharaɗin. Idan kana buƙatar wannan yarinya, to sai ka tsallake wannan sharaɗin.
A sanar da ni kowane irin sharaɗi ne, in dai shi ne zai yi dalilin aure na da ita, ko mene ne zan yi.
Duk abin da kwana 30 bai baka ba, to kwana 30 ɗin fa ba zai baka ba. Ka je nan da kwana 30, duk wani tunani da zaka yi da duk wani shiri da zaka yi, ka yi don mallakar wannan yarinya. Amma matuƙar ka ɗora a wannan kwana 30, to kar ka zarge mu, kar ka ce laifinmu ne, sai kai kuka da wannan kwana 30 ɗin. Ina fatan an gane.
Duk wuya ko tsanani watan wataran za ya wuce. Makira, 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 makira. Makira.
Muhibba, zo ki shiga da ruwan nan.
Salamu alaikum. Kin sa abin da ya kawo ni? To ba abin nan saba zuwa in faɗa ne zo yi ba. Abin da zo in gaya miki shine wannan gida yake gani na sai da shi. Kuma me shi sati 2 na ba ya bani cewar wanda duk yake gidan isa kafa ya fita. Sai da idan mugunta zaki mu to wannan kuwa kuma ki sani a gaban mai unguwa akai komai an rubuta takarda da shidu da komai. Shi dai idan mugunta zaki mun je ka saba to wannan ku babu ruwana.
Alhaji dama ai na so in zo tun kwanaki in gaishe kan baka haƙuri. Ka ɗan ƙara mana kwana sati 2 haka. Da Allah Alhaji.
Ayya yaushe ai wanda zance ya ƙare, ai ya ƙare, ai ba zai yiwu ba. Sai dai idan mugunta zaki mun da kika saba to wannan kuwa iya haƙurin da zan yi din na riga na yi wallahi, amma wallahi ba zan ƙara ba ruwana. Sai dai in mugunta zaki mun wannan kuwa ki tattara ki san in dare miki babu ruwana, kin ga tafiya ta.
Alhaji.
To me zan miki?
Sakin ƙwayar idaniya ya samu rauni, tabbatar kunci a zuciya.
Yaro, lafiya? Idan ka tsuguna ƙofar gida?
Kana ne ke ciwo malam, kuma wani irin jiri nake ji. Banda dai ma Allah ya sa ka ƙaraso, ban san lokacin da zan ɗauka ina tsuguna a nan ba.
To, na ga alama ta nuna fuskarka akwai damuwa a cikin zuciyarka. Me faraka?
Akwai damuwa gaskiya. So suke su raba ni da Firdausi.
Wace ce Firdausi kuma?
Ita ce wacce na baka labarinta. Na ce an yi mana baiko da ita. Shekaran da ya wuce na kawo maka kuɗin haya nake baka labari.
To me yasa suke son shiga tsakaninku?
Cewa suka yi lalle lalle in fito a yi aure. Idan ba haka ba za su ba ma wani ita. Kuma ni yanzu ban shirya ba. Shi nake so yanzu mu je don Allah da kai ka roƙa min kawun nata a ɗaga zuwa wani lokaci.
To abin da ke so da ka gane, sun ma wannan ne don su gwada ka, su gwada shaja'arka, su ga shin za ka iya ko ba za ka iya ba. Kuma ka taɓa ganin an waye gari namiji an haife shi shekara 30 ya zauna lafiya? Ai rigima yanzu ka fara ta. So da ka wallahi ka sani akwai wata a gaban ka. Kuma wannan hukuncin da zan maka yanzu ka riƙe shi kar ka manta, ba wai nema ka ji daɗi ka tafi ka samu nasara ba ne, kai ma zai zo kanka wata ran. Ka bance ni ko? Ko ka wannan sinima ne don su gwada, kuma ƙarshenta idan ka laluba wallahi akwai wasu ƴan uwanta a ƙauye da suke nema shi ba shi kenan ba.
Wannan ma da ya kawo maganan daga ƙauyen.
Eh? To abin da ke so da kai, ka zama shagon na shafi da rabbi, ka zama saurayi mai ƙarfi na zuciya. Ina ba da kamacin da lalle sai ka sami ta, kuma wallahi in gaya maka kai baka sani ba yaro ne kai, wallahi ana mutuwa akan mace. To daga wallahi idan ka mutu akan ta daidai kai, ai ma hababta shay'an illa an takula abdan huwa la yuhibbu, to an takula zai abdan ka ji na ga maka wallahi sai ka same ta.
Hali na gaibu ne ido baya gani, ta tawa wani gaba bai kyau Allahu masani.
Amma idan dai wannan ce hanya kaɗai da suka bi wacce za su baka Firdausi, gaskiya ina ganin babu ƙaddarar aure tsakaninka da Firdausi. Sai dai mu gode wa Allah, haka Allah ya so ganin mu, kuma mun gode masa da ya bar mu a da rai da lafiya, muna cikin kuma rayayyu.
Kuma rabuwa da Firdausi ba abu ne fa da ya kamata a ce na yanke hukunci kai tsaye ba.
Wani abun haka yake zuwa Manir, Babu yadda za a yi da shi sai dai a yi haƙuri. Ka yi haƙuri, Ubangiji Allah ya zaɓa maka wacce tafi ta kawai.
Amma abin da nake so ki gane fa shine Firdausu nan tana ƙauna na, tana so na tsakani da Allah. Bai kamata a ce na yi saurin rabuwa da ita ba. Ya kamata a ce na jajirce a kanta dai har dai in ga yadda abin zai kaya.
Kada ka manta fa Manir. Daga yanzu zuwa kowane lokaci za a iya zubar mana da kayanmu a waje. Saboda ɗazu-ɗazu nan mai gidan nan ya zo ya ce ya ba mu nan da sati 2 mu nemi gurin zama.
Kuma wannan ma yana daga cikin lissafi na. Kuma zan yi ƙoƙarin in je in samu shi Malam Brema, roƙe shi ɗan ƙara mana wasu kwanaki.
Ko ka san da cewar Malam Brema ya zo ɗazu? Ya ce ba sa buƙatar kuɗinmu. Sun riga sun sai da gidan nan. Kuma sababbin wayanda suka sai gidan sun ce suna buƙatar gidan nan da sati 2.
Amma ku abin nan da mamaki. Mun fa haɗu da shi amma bai sanar da ni wannan maganar ba.
Da dukkan alamu ni ma suke kawai su tozarta mu, su ci mutuncin mu. Amma ai ba a taɓa ba da notice a sati 2 ba.
Wace ce Muhibbat a cikin ku?
Ni ce.
Ok, ta ce ki shiga. Banda ke. Banda ke. Ta kaɗai ba da umarnin ta shiga. Mero? Yallaɓai ya ce da ni na karɓa masa lambar ki, amma kuma ba ni da masaniyar dalilin haka.
Ba matsala. In kina buƙatar haka sai in baki. Bari in sa.
Lafiya lau.
Aiki.
Wallahi alhamdulillah. Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Kin san dalilin da ya sa na kira ki nan? To, abin da ya sa na tura aka kira minki ba wani abu ba ne, ha? Tun lokacin da kika zo interview, na ga wata sura na ga halitta. Annashuwar da take fuskarki sai ta firgita ni, kuma ban ƙara ganin wannan fuskar ba. Wannan ta sa na je na sa aka ƙwaƙulo min inda kike na ce a kira minki.
Na yarda ina jin wannan kalma. Ai wannan tsohon kalma ce a gare ni in dai wajen yabon halitta ta ce, har ba na ƙaunar jin ta ma kwata-kwata. Babu wata sabuwar kalma yanzu a rayuwata wanda nake son in ji mafi daɗi iyaka in ji an ce na samu aiki.
To, wannan abu da kika faɗi gaskiya ne. Amma ina son ki sani ni da na kira ki yana ɗaya daga cikin damuwata ne ma. Abin da nake so da ke, ni da kike gani duk wani abu da kike so daga gurina zan baki. Ni ɗin nan zan miki hanyar da zaki samu kuɗi ki taimaki ƴan uwanki. Maimakon a ce ki an taimake ki sai dai ki taimaki wasu. Ha? Wannan ba wani abu ne mai wahala. Za ki so ki ji an ce yau kina Dubai, kina China, kina America, kina Ingila. Amma hakan ba za ta samu ba, dole sai kin bani haɗin kai. Kin san ni a tsari na bana rowa sai dai an mun rowa. Kuma kina ganin yanzu kyakkyawar mace kamar ki, ai ba za ta rasa abin yi ba.
Ban taɓa tsammanin idan mun keɓe ni da kai irin wannan zantuttukan za ka mun ba. Ashe kai ba mutumin kirki ba ne? To ba za ka taɓa samun abin da kake nema a wajena ba. Kuma Allah isa tsakanina da kai.
Muhibbat. Wannan yarinyar haka za ta ce wani Allah ya tsakani na da ita. Ai dama ba aikin Allah za mu.
Makira, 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 makira.
Assalamu alaikum. Sannu Umma. Na wuni.
Lafiya lau.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Ya kufan jikin kuma?
Da sauƙi.
Da sauƙi. Sa kafara.
Shiga ciki, tana ciki Muhibbat ɗin, ki same ta. Na rasa ma me ya hana ta fitowa.
Sannu.
Ayo, sannu.
Allah ya sauke. Lafiya? Na ga ruwan hawaye na fita daga idanunki?
Mera, na shiga uku. Na shiga uku, Mero.
Me ya faru, ƙawata?
Kin ga Mero, an sai da gidan nan kuma nan da kwana 10 suke so mu bar gidan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mun shiga uku, Mero. Mero, mun shiga halin rayuwa. Ba mu san yadda za mu yi ba. Ni da yayana duk ba mu san yadda za mu yi ba. Balantana umma na wadda sai mun je mun nemo sannan mu kawo mata.
Hakika wannan matsala ce babba, kuma tana buƙatar a magance ta da gaggawa.
Ni ki san ma yanzu me ke ɗaga min hankali? Abu ɗaya ke ɗaga min hankali tunda aka yi maganan sai da gidan nan. Shikenan ciwon mamu nake tunanin kai ya zo ya tashi, har yanzu ba ta gane jikinta.
Laifinki ne, Muhibba, ko kaɗan ba kya jin shawara. Da kina ɗaukan shawara, da kin fi ƙarfin wannan abin da kuke ciki, ballantana har mahaifiyarki da baki da irinta a duniya.
A'a. Meru, ban gane abin da kike nufi ba.
A'a, ina nufin Alhaji Gali mana. Alhaji Gali ne kaɗai zai iya magance miki wannan matsalar da kike ciki.
Wallahi ban taɓa tsammanin Mera haka kike ba. Me yasa kike son kaskantar da kaina, wulaƙanta kaina?
Kar ki ɗauki wannan maganan hanyar wulaƙanta kai. Ko kaɗan ba hanyar wulaƙanta kai ba ne. Mutane irin su Alhaji Gali, kowace mace idan ta same su ba za ta yadda ta zubar da su.
Dan Allah da Annabi bar wannan zancen ma, ba shi gaba ɗaya ba na son ji, ba shi kawai.
Ok, shikenan na bashi. Bari zan tafi. Allah ya kawo miki sauƙin lamarin.
A'a, tafiya zaki?
Makira.
Yanzu ba za ki taimaka min ko da wani abu ba?
Ai ba abin da zan iya miki wanda ke baki wa kanki shi ba. Kar ki manta Muhibba, kin fi ni dama da samun hanyar da za ki iya fitar da ku daga wannan matsalar.
Duk wuya ko tsanani watan wataran za ya wuce. Makira, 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 makira. Makira. Hasken ƙwayar idaniya ya samu rauni, tabbatar kunci a zuciya fuska ta yi nuni. Makira hali na gaibu ne ido baya gani. Ta tawa wani gaba bai kyau Allah masani ko me halin kayar rage Allah na gani. Dina makirci da ni nan ce cikin zamani.
Kin ga abinci can na haɗa mana a danin, ki tashi mu je mu ci.
Har yanzu hankali na ba a kwance. Har yanzu zuciyata ba a natsa take ba. Ta ya za a in miƙe a gidan da na san korata za a yi? Maryam, ban da amfani wa kaina, balantana wani. Ta yaya kike ganin hakan mai ɗaurewa ne?
Ɗorewar abu da rashin ɗorewar abu duk na Allah ne. Me zai sa ki rinƙa gina tunaninki akan abin da bai faru ba?
Maryam, na san ni korarriya ce a cikin gidan nan. Na tabbata miki da Manir ba zai taɓa bari in zauna a cikin gidan nan ba. Kan ci abinci.
Duk rashin tunani da rashin sanin ya kamata irin nata, amma har ita tana gane abin da ke kika kasa fahimta. Wannan shine ke nuni da cewa tunaninki ya yi kaɗan.
Manir, don Allah ka yi haƙuri, ka yafe mata, kar ka bari shaiɗan ya tasiri a zuciyarka.
Neman sauƙi gare ta Shine aikin shaiɗan na farko. Duk wata masifa da wata bala'i da ke addabanta ba daga ko'ina ba ne, daga wurin Ubangiji.
Ya kamata ka tausaya mata. Ka duba halin da take ciki. Ba ta fada inda ya rige mata sai nan gida. Ba ta da wani muhalli, ba madogara. Duniyar nan gabaki ɗaya ta bata abin nan.
Za ki hana Ubangiji ya yi ikon shi ne a kanta? Za ki hana? Wannan ba ta ga kashi ɗaya na masifa ba. Ina mai tabbatar miki kafin ta bar duniya sai ta ga abin da ya fi wannan. Ke kina da wani abu ne muhimmi da ya kawo ki gidana?
Ina da shi. Na san ban cancanta ka yafe min ba, amma ina son ka dubi Allah, ka dubi Annabi, ka furta kalmar yafiya a gare ni, ko da zan samu sanyi a cikin rayuwata.
Har abada bana tunanin wata kalma ta kirki za ta iya fitowa daga bakina a kanki ba. Bana tunanin wannan rana. Abin da ya kamata ki soma tunani shine inda za ki nufa daga nan.
To amma dai ai ya kamata.
Kada ki yadda ki furta uffan akan tsakanina da ita. Ke kuma kafin in dawo kada ki yadda in zo in same ki a cikin gidan nan.
Babu kuma Maryam. Maryam, na gode, Allah ya saka da alkhairi da irin tarban da kika.
Ki haƙuri. Allah gafurur rahimun ne. Allah mai yafiya ne. Allah zai iya yafe biki laifinki ko da girman zunubinki ya fi ƙarfin girman dutsen Uhud ne.
Kin yi iyayenki, Allah ya saka da alkhairi. Ni zan tashi in tafi. Wataƙila Allah ya fi son ya ganni a haka. Da yayin niyan karɓan tubana, da tuntuni ya amsa.
Ki haƙuri. Muhibbat. Kina ji ko? Zo mu je in kai ki ɗakin yara ki zauna. Ba inda za ki je. Kin gane? Ki yi haƙuri kafin in shawo kan shi.
Makira abin faɗa dole a rai za a riƙe. Duk wuya ko tsanani watan wataran za ya wuce. Makira, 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 makira. Makira. Hasken ƙwayar idaniya ya samu rauni, tabbatar kun.
Ga abinci ko? To. Ki ci sai mu ci gaba da labarin ki.
Bari kawai ci gaba da baki labarin.
Ina jin ki.
Ku yi haƙuri, ba wai yin kaina ba ne. Da kun bi umarnin kotu tun farko ma irin wannan ma abin ma ba zai faru ma da kanku ba. Mu yanzu mun gama aikin mu, za mu je za mu isar da kotu saƙon mu. Officer, ku zo mu tafi.
A'a, dan Allah, dan Annabi. Dan Allah na ce, dan Allah.
Me ba me faru? Me faru? Me faru ma?
Ga ruwa ya fama ta, ga ruwa ya fama ta, ko Allah zai sa ta farfaɗo.
Umma. Umma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Subhanallah. Kunga, za a kai ta gidana a yanzu, kunga. Za a kai ta gidana yanzu kafin abin da shawara ta bayar to gaban Allah ya kai mu. Ku taso mu tafi gidana.
Wallahi Muhibba, da ni Allah ya mallaka wa irin surarki, da tuni na mallaki abin da nake so. Don kuwa a yanzu duniyar ta kyawawan mata ne, karatu a wajen mace ya daɗe da zamowa kayan ado, ba kayan da zai mata amfani ba. Za ki iya yadda da ni?
Idan kika yi la'akari da irin wajajen da na raka ki interview, aƙalla fa kin yi a waje sama da 10, amma har yanzu aikin bai samu ba. Ba don komai ba, sai don kin ƙi tafiya da zamani. Da za ki ba su abin da suke buƙata, da a yau innan takaddunki sun zama masu amfani, ke kuma kin zama ma'aikaciya.
Makira, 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 makira.
Wata yarinya ce take buƙatar ganin ka.
Wace ce wannan?
Ta ce a ce da kai sunanta Muhibba.
Ah, Muhibba ta ce? To maza aje a ce ta shigo. Ha? Eh, a ce ta shigo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muhibba? Lafiya? Inna lillahi wa inna ilaihi.
Alhaji, ina cikin matsala. Na san kai kaɗai ne za ka iya cire ni a cikin wannan matsalar.
Amma me damuwar naki? Me matsalarki?
Iyayena a gidan haya suke, an sai da gidan. Yanzu wanda ya siya ya watso mana da kayan mu waje. Yanzu haka kayan mu yana kan titi. Alhaji, ka taimake ni. Babu inda zan shiga.
Ai na gaya miki Muhibba, wannan bai kamata ya zama damuwarki ba, ha? Ya kamata a ce kin fahimci abin da nake gaya miki. Yanzu abin da nake so da ki, zan taimaka miki. Amma har sai kin amsa min kin yarda da buƙatata. Dama na gaya miki ni ba na da ruwa sai dai in an mun ruwa.
Shikenan. Na amince.
Kin aminta? To wannan ba na abu ba ne, ha? Ki daina kuka. Yanzu bari in sa wannan ai ba na abu ne, zauna bari zan zana miki cek. A gaskiya Muhibba, wannan sunan naki ya daidai da yanayinki. Saboda na daɗe ban samu wata annashuwa ko wani jin daɗi kamar daren jiya ba. Ha? Au, me ne wani jin kunya? Ai yanzu ni da ke mun riga mun zama ɗin Muhibbat. Ha? Ki saki jikinki kawai a ci gaba da gara harka. Ai tafiya ta tafi ɗoɗar. Ha?
Ni dai yanzu Alhaji ba wannan ba. Tun jiya na bar mama na wallahi. Kamata ya ka cika min alƙawari na, ba wai ka zauna kana min wannan maganan ba.
Ba Muhibs, kin sai an ce wai wani yanayi kan sa a manta abubuwa. Ni ina cikin annashuwa shi yasa na manta abubuwa da yawa. Ha? Wannan ba nawa ba ne. Kin ga wannan? Ɗan mukullin gida ne sabo fil na siya. Kuma babu wanda ya taɓa shiga wannan gidan. Sannan kuma ku ne mutane na farko da za ku je ku buɗe wannan gidan ku shiga. Wannan ai ba nawa ba ne. Eh?
Na gode. Allah ya saka da alkhairi Alhaji. Na gode.
Ba sai kin ce min kin gode ba. Aikin fi ƙarfin gida a guri na Muhibs. Ha?
Alhaji, ina son ka min alƙawarin abu ɗaya.
To, menene alƙawarin da yake so miki?
Ina son wannan abin da ya faru tsakanina ni da kai. Ina son ya zama sirri, kar wanda ya sani. Saboda da zaran an sani, ni zan ji kunya a idon duniya.
To, ni ya kamata in fito in gaya miki ko ni wane ne. Ni ɗin nan da kika gani ina da mata guda biyu. Kuma ina da 'ya'ya sama da 10. To kin ga ko ta wannan dalilin ma ai zan so a ce sirri na da naki ya lallaɓa. Saboda kar ki ji komai Muhibs. Yanzu abin da za ki tashi mu je a kai ki in kai ki wancan gidan. In ya so ni kuma daga nan in samu in buɗe wayata don abokan kasuwanci na su samu ko sa kira. Na san ana ta nema na, amma duk lokacin da nake tare da ke ban fiye so mutane su ringa damuna da waya ba. Eh?
Shikenan.
To yi min ɗan murmushin nan. Wais.
Yanzu me amfani irin wannan? Duk gashi nan inda ma za su zauna ma babu. Duk kayansu a warwatse akan titi. Kuma mu ɗin da yake gani ƙauna ce ta sa muke gaya miki haka. Ba wai dan muna kinki ba ne ba.
To ma ban da abinki, ke idan kika zauna kika yi tunani, ki duba a koma rayuwar ƙauye. Sa'anninki yanzu babu wacce take da ƙasa da ɗa biyu, daga masu biyun nan sai dai uku. Amma ke ga kinan yanzu yadda kika zama kin gandame ɗin nan, baki da wani tsayayye, ana baki kina kin karɓa.
A'a, ƙyale ta. Ai matsalar maraya kenan. Mu muna ƙoƙarin mu rabu da ita. Abin da nake so ki tabbatar mata. Aure dai Juma'a ta sama za a ɗaura mata aure da Boshi. In ma kina da ƙawaye to ki sanar da su. Aure naki ranar Juma'a ta sama in Allah ya kai mu. Ke da Bauchi.
Kawu, saura fa kwana 9 a cikin wa'adin da aka ba wa Manir. Yau kwana 21 kenan. Ya kamata a bari sai kwana 9 ɗin nan ya yi tukunna bai cika alƙawari ba, sai a sa man rana da wani.
To yake da kike bayanin wani wa'adi, an baki an ba wani wane ne wa'adin kwana 21, mutumin da ya share kwana 22 bai zo da wani bayani ba, nan da kwana 9 ne zai zo da bayani? Ai babu wata maganar sa. Kawai wannan magana da aka tsara ita ce kawai zaki yarda da ita.
Ba wai shawarar ki nake nema ba. Ni zaki gaya wa'adi? Ni nan ni ne wa'adin.
Gaskiya.
Ni ne wa'adin.
Ni dai kawu a yi haƙuri har sai wa'adin ya cika sannan a sa man rana.
Kin ga? In ke ƙara maganar wa'adin nan, wallahi in ke ƙara mun maganar wa'adin nan zan tashi in suburbuɗe ki wallahi. Wallahi sai suburbuɗa miki duka.
Wannan irin cin zarafi Allah wadai da shi. Talaka ya zama dabba ma ta fi shi mutunci.
Allah ya isar wa talaka. Talaka ba wa Allah ba wanda muka sa gaba illa Ubangiji Allah. Kai ina kanwar taka take ne? Tuni ba mu ganta ba.
Ai tun jiya da ta fita ta ce min tana dawowa. To har yanzu da muke magana nan na buga wayanta ma baya shiga kwata-kwata.
Ya kamata dai mu san cewa akwai matsala. Saboda yanayin da kowannen ku ya shiga ajiya kuma yana iya faruwa da shi.
Ba don rashin wurin da za mu ajiye su ba, sai su zama musu tare da mu.
Ni fa na rasa ma me yake damuna wallahi. Saboda gaba ɗaya kaina ya gama kullewa. Anya ba sai kun haɗa min da addu'a ba, saboda gani nake kamar zan yi hauka ba.
Allah ya kiyaye.
Kai haƙuri. In Allah ya yarda komai zai wuce.
Sannu Umma, sannu.
Ka ƙara yi wa kanka wannan mugun fatan. Allah ya kiyaye. Abin da zai same ku.
Insha Allah. Sannu. Ka daina irin wannan magana. In Allah ya yarda ba abin da zai same ku da 'yar uwarka. Hatta mahaifiyar kuma take kwance. Insha Allah za ta samu lafiya.
Ba abin da zai same ku.
Insha Allah.
Salamu alaikum. Wa alaikum assalam.
Jiki gashi nan muna neman sauƙi daga Allah. Ke daga ina ke?
Na je neman mana maganin matsalar mu ne, kuma cikin ikon Allah ban dawo ba sai da na same shi gaba ɗaya.
Me yake nufi Muhibba? Kina nufin kin samu inda Umma za ta zauna?
Na sama wa Umma inda za ta shiga, ba ma ita kaɗai ba, har da mu dukanmu. Wanda kallo ɗaya ya isa kai wannan gidan kasan Allah ya sauka da ni'ima a ƙasar nan.
Ta yaya za a yadda da abubuwan da kika lissafa mana a ce an same su cikin dare ɗaya yarinya?
Wani daren daidai yake da dare dubu a wajen Ubangiji. Kuma sai ya ga dama yake ba wanda ya so.
Dare ɗaya ne Allah ya bashi wannan darajar, kuma a cikin watan azumi ake samun sa. Yanzu kuma a tsammani na a watan Rajab muke. Ta yaya za a yi hankali ya ɗauki abin da ke faɗa ne?
Ni da yanzu yayin jira nake da Motar da za ta zo ta ɗauke mu tana hanya.
Mu je ina kenan?
Mu tafi sabon gidan mu mana.
Manir, ba wani kwankwanto za ka yi. Ka tashi ka bi ta. Ba a sani ba ko dai wasan batu ba ne.
Ok. Shi kenan ni kuma kun ɗauke ni mahaukaciya ban da hankali sambatu nake yi. Ai matsalan talauci kenan. Shi kenan shi talaka kawai da bashi da shi kawai sai ya kama sambatu saboda shi talaka bashi da gata kuma ba zai taɓa samu a rayuwarsa ba.
A mai ba babu wanda ya ɗauke ki mahaukaciya, amma maganganun naki ne dai suka yi kama da na mai sambatu. Amma dai ni yanzu ina zuwa, bari in je in dawo kafin motar ba ta ɗauke.
Hasken ƙwayar idaniya ya samu rauni, tabbatar kunci a zuciya fuska ta yi nuni. Makira hali na gaibu ne ido baya gani. Tattawa wani gaba bai kyau Allah masani ko me halin kayar.
Muje! Muje, muje, muje. Ya, kin ga? Wallahi. Wallahi ki kiyaye. Juyo nan nace. Ga Baushe nan. Yaran arziki. A tattauna da shi. Shine wanda na miki a matsayin miji. Baushe.
Abu lafiya.
Allah Ubangiji ya ba mu sa'a.
Amin. Abu lafiya. Yarinya. Kai. Ni ne Baushe wanda kawun ke zaɓa maki a matsayin wanda zai aure ki. Kin ji ko?
Malam ba na son ka nace. Nace ma ba na son ka, ka rabu da ni nace maka ko ba ka ji ne. Zuciyata ta yi nisa da son wanda take so. Kai ba ka ji ne, kai wani irin mutum ne wanda an ce ma ba a son ka ba ka ji. Eh, zuciyata ba ta son ka, ka gaya wa kawuna kai ka haƙura da ni.
Saboda me?
Malam, don Allah na roƙe ka. Kai haƙuri.
Da me?
Ka gaya ma kawuna ka haƙura da ni. Saboda zuciyata ta yi nisa da soyayya da wanda ya aminta da ita.
A'a, ba zai yi ba. Wallahi tallahi ba zai yi ba.
Ka taimake ni, ka taimaki rayuwata. Zuciyata ba za ta iya rabuwa da wanda nake so ba. Shaƙuwanmu ta kai shaƙuwa.
Wai wannan. Ya yi? Lafiya lau.
Kar ka ɓata lokacin ka Manir wurin girmama wadda bai cancanci girmamawa ba. Baushe ne wadda kawuna yake magana.
To, da zafi kenan.
Waye zai cuce ki? Waye zai cuce ki?
Tambaye ta duka. Kawo, tambaye ta.
Ha? Ke wallahi ki kiyaye ni. Kai, Munir kake ko? So nawa kake so? So nawa kake so in gaya maka? Kada ka ƙara zuwa gidan nan.
Amma ai kawo kwanaki 30 aka ɗiba mu. Kuma na ga kwanakin nan ba su cika ba. Ya kamata a ɗaga min ƙafa a ga iya gudun ruwana. Idan ban yi abin da aka ce in yi ba, in ya so sai a ɗauki duk matakin da ya kamata a ɗauka.
To bari in gaya ma. Iya ƙarshen ɗaga ma ƙafa da zan nayi ya ƙare. Firdausi da Bauchi. Saboda haka abin da nake so da kai, kar ka ƙara zuwa ƙofar gidan nan, ka bar min ƙofar gidana. Ke baki da hankali. Har abada ana nuna miki abin da zaki so. Me zaki da wannan kitubtub da shi kamar abincin Yarbawa?
Zan ba da abin da na gani kenan. Ga yaro ɗan
Ga santalelen yaro na samo miki dan dogo siriri wanda ba wani wahala zai baki ba. Ga idanu, ga hanci, ga baki mai kyau. To wallahi ki kiyaye ni. In ba haka ba wallahi za mu bata da ke, za mu muna saba da ke. A Bauchi, ka san ita soyayya haka take sai a hankali.
Haka ne.
Ka yi haƙuri.
Ba ku.
Eh, matso nan. Ke? Magana nake da ke. Matso nan. Ba a nisa da masoyi. Ba a nisa da masoyi.
Kware kuwa.
Kina jin ƙanshinki, yana jin ƙanshinki.
Haka ne.
A haka shakuwa za ta shiga.
A fito lafiya.
Abu lafiya kawo. Abu lafiya.
Yaya?
Lafiya. Abu lafiya.
Nan ne.
Daman ya ce ina zo in baki mukulli.
Ka ce mishi na gode, ka ce ina gaishe shi.
Wai, ina ne gida?
Ga gidan nan, kuma nan ne gidanmu.
Ina ne nan ɗin muka zo wai? Eh?
Gidanmu.
Yanzu dama wannan gidan ne kike magana?
Ya yi maka ne yayi.
Irin wannan ci gaba a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Ai ina ga yayi yawa ba. Yana da kyau dai ki yi mana bayanin yadda waɗannan abubuwan suka faru, hankali zai fi kwanciya.
Bai kamata wannan abin ya zama tashin hankali a gare ka ba. Kamata yi yanzu ka tashi, ka je ka kai kuɗi gidan su Firdausi. Ka aje a aura mata wani wanda ba ta so, don na tabbata babu wacce kake so a duniya sama da ita.
Kai la'akari da abin da ta faɗa, idan akwai wata dama da ta rage, yana da kyau ka je ka cika umarnin iyayenta. Ka yi ƙoƙari ka tashi, kada ka ɓata lokaci. Allah Ubangiji ya ba da sa'a.
Amma dai daga wannan waje cikin nan. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barkanku dai. Sannun ku dai. A kawo ga kuɗin 50,000 ne, ka ƙirga ka gani. Idan ana da buƙatan wasu kuɗaɗen zan ƙaru.
Kada Allah. Kai ba ga irin yanayin zaman da ake a gurin ba ne? Eh? Ka zo kana tona hankoro akan wata Firdausi, wata Firdausi. To Firdausin da ko kwana ma ba da ita ba.
Ban gane maganar da kake yi ba.
Ta mutu.
A Munir. Kai gaba ɗaya sai dai mu haƙuri mu ci gaba da yi mata addu'a. Amma dawowar mu kenan yanzu daga binne ta.
Firdaus ta mutu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Firdaus ta mutu?
A yanzu ba abin da ya kamata ka Firdaus sai dai addu'a kawai.
Amma
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata illa billahi al-azim.
Saboda haka ka yi haƙuri, ni ma dukkanin laifukan da na mata Allah ya yafe.
Kai, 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 kai.
Ka yi haƙuri ka ɗau kuɗinka.
Allah ji kan Firdausi. Allah mata rahama. Na fara rage kuɗaɗen da nake bi da wannan 50,000 ɗin.
Kuma Allah ya ƙara turo waɗanda za su riƙa kawowa in ci gaba da rage kuɗaɗe na. Allah ya ji kanta. Ta mu ta zo, Allah sa mu cika da imani.
Baushi.
Na'am.
Mutuwa da haƙƙin wani ba kyau.
To, ka san da hakan kaga.
Gaskiya ban zaci abin nan haka yake ba. A duniya babu wanda ya cuce ni irin cutarwar da kai min. Allah ya isa tsakanin na da kai.
Haba haba.
Ai ba abin da zan ba ban da Allah ya isa.
Haba.
Ka gama cutata.
Haba Larai. Ya zaki kake saurin muna da zato a tsakanina? Wannan abin da yake gani ba da gani har ke kyakkyawan niyya ce a cikin zukatanmu. Bai kamata ki mun wannan saurin mu na fahimta ba.
Ina wata kyakkyawan niyya a cikin wannan al'amarin naka? Babu wani alkhairi. Ta ita kenan ƙwaya ɗaya ka sa na rasa ta. Ni yanzu wani farin ciki zan fuskanta a rayuwata? Kin wannan
Labai shi ne. Kama shi.
Ba Baushe, kamar ya gani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shi ne wannan? Eh, shi ne. Kai.
Bayan Allah, me yake faruwa?
Wannan abu tsakanin ni da kai ne, bai wuce mu zauna mu tattauna ba, mu fahimci juna. Me na kawo hukuma a ciki?
Wace irin sabga? Ai tun da baka cika ma alƙawari ba shi ka bani kuɗi na.
Kaga, ka bari in mun je can kai bayani. Ka riƙe shi na ce mutum shi.
Mu je za ka yi bayani a cikin.
Yalla bai, bawan Allah. A duk garin nan ba shi da wata ƴar uwa da ta wuce ni. Ya kamata don girman Allah kafin ku ce kai mun bayanin abin da yake faruwa.
Shanu na bashi guda uku da gonaki na bashi guda uku akan ya sayar zai bani auren a Firdausi. Ba a bani auren Firdausi ba kuma sannan ya zo a ce mun ta mutu.
Akan Firdausi?
Wallahi sai an biya ni kuɗi na. Kin na rantse miki. Ha? Yalla bai, mu je ja shi mu je. In je can yayi bayani.
Yanzu abin da kai min kenan, yanzu ka ce kai da so ma ka so kai ka sayar min da kenan.
Wallahi ba haka ba ne.
Mu je kai bayani.
To Allah ya yarda, an Allah ya yarda, an Allah ya yarda daga can prison za su wuce da kai. Allah ya isa tsakanina da kai. In Allah ya yarda daga can prison za su wuce da kai.
Hasken ƙwayar idaniya ya samu rauni, tabbatar kunci a zuciya fuska ta yi nuni. Makira hali na gaibu ne ido baya gani, ta tawa wani gaba.
Manar, Manar, lafiya me yake damun ka? Me ya same ka? Na gane cikin gidan nan fa kwana biyun nan fa kana ta shiru-shiru, me yake samu? Me ya same ka tukunna? Me ya dame ka? A'a.
Umma, ina magana mana. Yanzu ma ba gashi na yi magana ba?
A'a, ni ba irin wannan magana nake so ka mun ba. Ina son in ji me yake damun ka. Shin tsaya ma tukunna, me yaya tsakaninku kai da Firdausi ne? Me yake faruwa?
Umma, abu ya yanke tsakanin da Firdausi. Ana sake ganin Firdaus ba har abada, Umma.
Wato sun mata aure shi kenan sun raba ka da ita.
Aure suka mata, Umma. Aure suka mata. Firdaus ta tafi inda farin ciki baya yankewa har abada. Na ji a jikina yanzu haka Firdaus tana gidan aljanna, Umma.
Kana nufin Firdausi ta mutu?
Umma, sun kashe ta. Iyayenta sun kashe ta su da kansu, Umma. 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 Ya ne?
Hasken ƙwayar idaniya ya samu rauni, tabbatar kunci a zuciya fuska ta yi nuni. Makira hali na gaibu ne ido baya gani, ta tawa wani gaba bai kyau Allah masani. Ko me hannun kayar rage Allah na gani. Dena makirci da ni nan ce cikin zamani. Makira, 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 makira.
Malam, a dukkan abubuwan da na lissafi ma za ka yi, ban ga ka gabatar da ko ɗaya daga ciki ba.
Likita, ka gani nan bani da ko sisi a aljihuna. Ƙanwata ce nake ta kiran wayanta domin ita ce za ta kawo kuɗin da za mu yi amfani da shi, kuma wayan bai shiga ba.
Kuma dai me ake ciki, ina so ka san mahaifiyarka tana tsananin neman taimako da za a yi mata aiki. Gashi kuma tana buƙatar jini. An gwada naka jinin bai daidai da nata. Dole yanzu ka kawo kuɗi a je a so jini a sa mata.
Likita, yanzu babu yadda za a yi a samu jinin da za a saka mata, idan ya so in ƙanwata ta zo daga baya sai mu settling bill ɗin.
You are not serious. Na gaya ma ba mu da jinin anan. Dole sai ka kawo kuɗin nan za a je a so a sa mata. Ba ku ka jira ƙanwata ka zauna zaman jiranta har ku rasa rayuwar mahaifiyar ta ku.
Make you know they dribble me like you be Ronaldo. See your body sweet and juicy like fresh tomato. Hey, le, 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 mama, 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 hey, le, le, tornado. Hey, le, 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 mama, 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 you sexy whining like tornado. Hey, le, mama, mama, le, le, le. Hey, le, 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 mama, mama. Hey, le, le, mama, le, le, le. Mama, you sexy whining like tornado. Hey, le, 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 mama, mama, le, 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 tornado. Hey, le, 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 mama, mama.
Yaron ki ne fa yake kira. Dan Allah ki ɗauki wayan nan ko su zaton wani abu ne ya faru.
Hello? Ya mana. Wani asibitin kuke? Shi to ga nan zuwa yanzu yanzu nan.
Asibiti kuma?
Wala jikin umma na ne ya tashi sosai, suna asibiti ma yanzu.
Ha. To kuma shine nake jin kina cewa ga kinan zuwa asibitin yanzu? Kin manta Alhaji Gali ya ce mu zo yanzu yanzu?
To shikenan, fara zuwa don mun gama abin da muke yi sai mu wuce asibitin ko?
Ya je fika. Kin ga mu yi sauri kawai mu je mu samu Alhaji Gali sai mu wuce asibitin. Mu je dan Allah.
Makira abin faɗa dole a rai za a riƙe. Duk wuya ko tsanani watan wataran za ya wuce.
Muhibba. Muhibba.
Umma, Muhibba ba ta nan.
Mana.
Umma.
Kai ne?
Ni ne Umma. Sannu Umma.
Munir.
Na'am Umma.
Ina so ka saurare ni da kyau. Ka ji abin da zan gaya ma. Saboda ba tashi mutuwa zan yi.
Ba za ki mutu ba Umma. Umma, ba za ki mutu ba.
Munir.
Na'am Umma.
Ina so a duniya ka riƙe gaskiya da amana. Ka yi ƙoƙarin
Sannu Umma.
ƙoƙarin yin sadaka sosai da kuma yin kyauta.
Sannu Umma.
Ita sadaka tana cinye musibu kowane iri a rayuwar ɗan adam. Ita kuma kyauta tana ƙara yalwata arzikin mutum da kuma tsakanin shi da jama'ar da yake rayuwa a ciki. Ka riƙe wannan, ka riƙe gaskiya da amana.
Sannu Umma. Sannu Umma.
Tun da na san tarbiyyar da ne maka kai da 'yar uwarka, ba za ku bari ba. Alhamdulillah. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah.
Umma. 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 Umma.
Sai haƙuri, ba mu same ta ba.
Ban gane ba ku same ta.
Ina nufin Allah ya karɓi rayuwar.
Umma.
Haƙuri za ka yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma. Umma.
Makira abin faɗa dole a rai za a riƙe.
Sirrin Muhibba kenan. A'a.
Alhaji.
Wannan hidima haka? Kin san me? Wallahi ba ni da wani guri da nake zuwa in ji daɗin rayuwata in ba irin wannan gurin nake ba. Ta wani abu ta 'yan fim da suke cewa wai entertainment. Ni kuma a nan ba wanda yake entertaining ina irin Muhibbat.
Allah Alhaji.
I mean serious Allah. Yanzu kin san me? Ya kamata ki aje wannan lemon ko?
Aisha ka.
Kin ga dare yana yanzu is after 12, wajen 12:30 na dare. Ina ganin ya kamata ki zo mu dan huta ko mu kwanta mu bacci.
To Alhaji.
More hips. Ni daga nan zan kunna wayata, in na kunna wayata saboda mutanen. Wallahi ya kan. Inna lillahi. Kin san me za a yi? Ko da zai tambaye ki, ce kawai dai na shiga na kama ruwa ne. Eh? Kai ki ce masa ga abin da yake. Inna lillahi. Ki kina ne?
Ya jikin Umma?
Muhibba. Ashe rashin kunyanki ya kai haka? Rashin mutuncinki ya kai haka? Har za ki iya duban idona a cikin wannan yanayin ki bin magana?
Ha, To ya kake so in yi? Abin da na daɗe ina ɓoyewa kunnuwan kan da idanun kansa gani. Shi ya faru, Allah ya nufa za ka gansu. Kuma ba labari aka kawo maka ba, gani kai da idonka. Kaga don haka dole yanzu in saka a cikin raina kamar babu abin da ya faru.
Wannan rayuwar da kika ɗauka ita ce rayuwa mafi muni a cikin rayuwar ɗan adam. Tarbiyyar da Umma ta daɗe tana ginawa a kanki, kin rushe ta tashi guda. Alhamdulillahi da Allah ya sa Umma bata ga wannan mummunan ranar ba tana rayu. Na tabbata da Umma ta ga wannan rana, wannan abin kaɗai zai iya kashe ta ba tare da komai ba.
Me ya same ta? Me ya samu Umma?
Ba ki da buƙatan ki ci wannan amsar daga bakina. Amma ina mai tabbatar miki, duk mutumin da ya kasance na aikata wani mummunan al'amari a duniya, to ba zai bar duniya ba sai Allah ya mishi hukunci tun daga duniya kafin ya je kiyama. Saboda haka ki jira ranar da Allah zai cafke ki da wannan laifin da kika aikata.
Kin ji abin da ya faru kenan. Tun daga wannan rana komai nawa ya lalace. Babu inda zani. Babu mai taimako na a duniya. Kowa ya tsane ni. Inda nake wanke-wanke ma suka kore ni, na zaci na sanya musu. Sai na gane cewa hakkin yayana shi yake bi na. Sai na gane cewa har in ban je na roƙi yayana ya yafe min ba, Allah ba zai taɓa gafarta ba a duniya. Maryam, wallahi na natsu, na shirya na gaskiya. Yau ko da na mutu, ban ƙara haɗuwa da yayana a duniya. Ina son shaida mishi da cewa na shiryu, abin da ya faru a baya ba zai ƙara faruwa ba.
Na ji tausayin ki Muhibbat. Tausayin da ban taɓa ji ba tun da uwata ta haife ni. Zan je in sami yayanki. Zan kuma ba shi haƙuri, zan lallaɓe shi. Idan ma bai aminta da buƙatar da kika zo masa ba, ni da kaina zan iya taimaka miki. Ki yi haƙuri. Ba abin mamaki ba ne idan na ga hawaye na fita idanunka mijina. Saboda babu wanda zai yi irin abin da kai wa ɗan uwanka ba tare da ya shiga irin wannan yanayin da ka shiga ba. Don Allah ina roƙo ka bani izini in je in taho da ita tun kafin ka gane cewar korarta da kai nadama ne a gare ka.
Ko kaɗan bana nadaman wani abu da na aikata a gare ta.
Ai ko idan haka ne, maimakon a ga hawaye na fita a idanunka, kamata ya a samu fuskar ka cike da annuri.
Bani da wani buri a rayuwana da ya wuce in ganta a cikin mummunan yanayi. Babu wani abu da yake zuwa idanuwana face munanan hotunanta. Wannan hawayen da kika gani a cikin idona ba wani abu ba ne face takaici da nake yi na sake yin arba da ita da muka yi. Na so a ce ban sake ganin Muhibba ba sai ranar gobe kiyama.
Muhibba ta yi nadama, matuƙar nadama. Saboda na gane hakan ne a labarin da ta bani. Ta kuma bani labari ne hadda labarin da kai ka ɓoye min baka bani ba. Ya kamata ka bata dama ta cika tubarta.
Me kuma ya kawo ki gidana? Ba ki san cewa kina daga cikin abin da na tsana in sake gani a rayuwata ba? Me ya kawo ki?
Dan Allah, dan Allah yaya, dan Allah. Ka yafe min abin da na aikata maka yaya.
Wallahi yanzu ne na gano na aikata kuskure a baya. Tun da irin wannan ibtila'i suka riske ni, na gano cewa duk abin da na aikata kuskure ne. Yaya da Allah, wallahi, wallahi na maka alkawari. Ba zan sake aikata irin wannan abun ba, ba zan ma sake kasancewa a cikin masu irin halin ba wallahi.
Ki nemi gafarar Ubangiji saboda shi kuka aikata wa laifi. Ni babu ruwana, shi yake da ikon ya yafe muku.
Haba, Munir, ba ka ganin baiwa Allah nan musaka ce?
Wallahi.
Kuma kai kake tausaya ma musakai irin su? Kake kuma yin nasiha akan a rinka tausaya musu? Baiwa Allah wace ce ke?
Sunana Mero. Na san ba za ki gaza sanin sunana ba. Daman zuwa ne na ce bari in nemi gafaran yayan Manir. Da ita Muhibba nemi gafaransu ko za su yafe mu. Dan Allah. Dan Allah. Dan Allah yaya. Dan Allah ka yafe mata. Ka yafe wa ƙanwarka.
Ya kamata dai ka aminta da bayanin da ta yi maka in ni nawa baka aminta da shi.
Shikenan. Na ji. Na amince cewa Muhibba ba ta da laifi a cikin wannan al'amari.
Alhamdulillah.
To amma fa ku sani, har abada iya tsawon rayuwar da zan yi tare da ku, ba zan taɓa manta wannan al'amari da suka faru a baya ba har abada.
Haka ne.
Saboda haƙuri za ku yi da ita zuciya haka take, ba ta cika saurin manta mummunan al'amari da ya faru ba.
Haka ne.
Na amince, na yafe ma ƙanwata, zan yi haƙuri in karɓe ta a yadda take. Sannan ke ma kuma Meru, na yafe miki. Sannan zan duba in gani idan da yiwuwar zan iya taimaka miki a rayuwa, zan iya daidai gwargwadon yadda zan iya.
Za ka ma iya wallahi yaya. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara buɗe ya ƙara arziki. Na gode.
To bari in je in shigo da Muhibbat ko?
Tana ina?
A tana ɗakin yara baya.
Allah sarki. Na gode.
Makira. Hasken ƙwayar idaniya ya samu rauni, tabbatar kunci a zuciya fuska ta yi nuni. Makira hali na gaibu ne ido baya gani. Ta tawa wani gaba bai kyau Allah masani ko me hannun kayar riƙe Allah na gani. Dina makirci da ni nan ce cikin zamani. Makira, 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 makira. Makira,